Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 50. Mami, na roƙe ki, inda Akram ne zan bar sa, bari na har abada. Dama can plan ɗina zan bar sa ne da zarar na haihu. Mami, please ki tausaya min da halin da nake ciki, please mami. Ko da ba Akram nake aure ba, ɗana ɗanki ne mami, kar ki cutar da abin da ke ciki na. Kika aikata haka, Akram ba zai taɓa yafe miki ba. Baki ɗaya burinsa akan cikin nan ya tsaya. Ku bar sa ya cika burinsa akan cikin nan mana. Bayan da ya sauka akan fuskar ta ne sanya ta yin gum tana kallon Fauziya da jajayen idanun da ta ce, akwai mata da yawa a duniya wanda za su iya haihuwa da shi, ba sai cikin ki ba. Kara muka shirya ta haihu da shi ba ke ba, ina fata kin gane, ƴan marasa kunya. Kuma waje da tsinanniya, zaman me kuke da ita har yanzu mun kasa waje da ita? Salatif kara ta manna Ikram a baki tana baran hawaye tana kallon su. Kama hannayenta murɗaɗɗen ƙaton nan ya ɗaure da igiya gam. Ikram na turjewa ya kama kafafunta zai naɗa mata igiya. Kuka Ikram take tana shiru-shiru kafafunta duk da cewa kukan nata baya fitowa. Wata irin hankaɗa ta masa ta miƙe ta hanyar waje cikin tsantsar tashin hankali. Bata yi masauki a ko ina ba sai saman faffaɗan ƙirjinsa. Wani irin kuka ta saki mai tsuma zuciya gami da shigewa jikinsa. Duk da hannunta ɗaure yake saman ɗaure yake san bata iya rungumarsa ba, cike da galabaita take kuka dan tuni kamshinsa ya shaida mata Akram ne. Lumshe jajayen idanunsa yana kallon su, a matuƙar firgici suke kallon su. Tamkar za su da tsabar tashin hankali ganin Abba da Akram tsaye. Hakan ya daidai dannowar su Safna Gunu. Gungunu kuka Ikram kawai ke tashi sai jikinta da ke mugun rawa tamkar za ta ci tana shekar kuka. Jijiyoyin kansa duk sun mimmiƙe, fuskarsa ta yi jajir saboda tsananin ɓacin rai. Kankame ta yi a jikinsa tamkar zai tsaga zuciyarsa ya sanya ta a ciki. A hankali tallabo da fuskar ta yana kallo. Yadda ta yi jajir, a hankali sanya hannunsa ya cire mata salatif ɗin da ke bakinta. Ya ƙara ta saki gami da sakin kuka, bakinta ɗaure ɗauke da kwanciyar jiki. Rumtsa idanunsa ya wanda suka kawo ruwa, hakika ba zai zo. Hakika da bai zo ba da Ikram ta yi da masa nisa. Bakinta na rawa dan duk ta ruɗe ta ce, za mu kashe ni, za su kashe ni, za su kashe ni. Ikram ta faɗa tana mai ƙara sakin kuka. Hannayenta da ke ɗaure Akram ya kama yana kwancewa cike da maƙoƙon baƙin ciki da mamakin halin mami. Da wanda ya faɗa masa mahaifiyarsa ta aikata haka ba zai taɓa yadda ba, sai gashi ya gani da idanunsa. Abba da ke tsaye bayan Akram yana hucin baƙin ciki yana kallon mami da Fauziya da yarinyar da ta nemi rayuwarsa ido rufe tsakiyar falon. Ya iso ya ɗauke mami da mari hagu da dama, ƙwarara guda biyar. Na huce yana huci ya ce, ashe baki da mutunci Asiya, ki rasa da wa zaki haɗa kai sai yarinyar da ta nemi raina ido rufe, yarinyar da ta yi sanadiyar rasa ɗana Asiya. Ashe baki da tausayi da imani Asiya, yarinyar da ciki kike aikata mata haka, diyar ɗan uwana Asiya. Amana da na amsa kike wulakantawa haka, kina ƙoƙarin aika ta lahira da cikin ɗanki wanda haihuwa yau ko gobe. Ashe baki da imani har haka? Mami da idanunta ke waje dafa da kumato, jikinta na mugun rawa, wasu hawaye masu mugun zafi na wanke mata fuska. Haka Fauziya ma wanda abu bai zo ta kanta ba tukunna. Hakika sun tafka babban kuskure na amincewa da karasan abin duniya ya janyo musu haka. Kara kuwa sai ciccile idanu take da sauri ta ɗauki jakarta cikin bakar idanu ta hanyar waje. Akram ya mata kafa game da fusgo ta ya ɗauke ta da wawan mari har sai da wuta kanta ya ɗauke na wucin gadi. Ta ƙasa tim dafa da kumatunta, bakin ta ya fashe yana zubar da jini. Wata irin ƙwalla ƙara Akram har sai da compound ɗin ya amsa. Bel ɗin da ke ɗaure a ƙugun sai zare ya ci gaba da lafta mata tana ihu. Ta hanyar gate kuratan gidan suka tare ƙofar gidan. Dukan ta Akram yake kamar Allah ya aiko sai yana ƙwalla ta da mugun ƙarfi. Jikinta na mugun rawa cike da tsantsar hauka tana dariya ta ce, Love, ni kake duka saboda Ikram da wannan tsohon baban naka? Dariya kansa take kukan kura Akram ya kanta tamkar zai kashe ta. Jabir da Abba suka kansa suka rirriƙe sa dan ya fita daga hayyacinsa shi ma. Kuka yake dan shine sanadin komai, shi ya kawo Kara cikin rayuwarsa, shine sila komai. Abba nake to sassa da yayin kura zai yi kankara, sai Abba suka damƙo sa yana cewa, ku sake ni, sai na kashe ta, sai na kashe ta da hannuna. Kin cuce ni Kara, I hate you. Ya isa haka, cewar Abba yana cewa hukuma ta ishe ta. Jabir da ya kira 'yan sanda har sun iso aka gaba da Kara wanda ta ji duka ta yi laushi na fitar hankali. Ikram da aka bari a falo dan bata bi su waje ba, tana falo tana faman da kurkusan naƙuda. Murƙusasin naƙuda suna sassafuna ne tare da ita. Da sauri Nafisa ta waje ta ce, Ikram! Da gudu Akram ya cikin gida ya same ta ta haɗa zufa tana nishi da ƙyar tana zubar da hawaye dan ta yi mugun laushi. Daga labaita cikin murya mai matuƙar rauni take cewa, zan mutu mama, baba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa zan yi mama. Ɗaukar ta Akram ya cike da tsantsar tashin hankali, shi ma kuka yake yana cewa, ba za ki mutu ba Nur, ba za ki bar ni ba Nur. Da sauri sanya ta a cikin mota, back seat ya zagaya mazaunin direba, jikinsa na mugun rawa dan sam ya kasa tada motar ma yana kuka. Jabir ne ce, let me drive the car. Yaya ba za ka iya ba. Fitowa Akram ne daga cikin motar, jikinsa na mugun rawa, miƙa Jabir kaki ɗin hannunsa. Jabir ya shiga mazaunin direba, shi kuma ya zagaya bayan motar riƙe da Ikram yana kuka. Da mugun gudu Jabir ya figi mota kamar zai tashi da Mudi mai gadi wanda ya buɗe masa gate.
Tsula gudu Jabir yake kan titi, amma sam Akram baya ganin gudun da Jabir yake. Cikin wata iriyar murya mai sarƙewa ya ce, "Please Jabir, ka ƙara gudun motar, zan iya rasa Nur idan har bamu isa asibiti ba akan lokaci ba. Kai da jiki. Mami ta gama da ni, ta ci amana da na bata. Ban yi tunanin irin mahaifiyar da Allah ya bani kenan ba." Akram ya faɗa yana mai kallon fuskar Ikram da idanunta ke lumshewa da azaba dan bacci bai shegen daɗi. Idan take lumshewa da azaba da bacci mai shegen daɗi ya ƙwace ta, sai ta buɗe idanun tana girgiza kanta tana furta, "Ya salam, mutuwa zan yi mama." Shafa kanta Akram yake yana cewa, "Ba za ki mutu ba baby, ki daina faɗa haka, please ki daina." Akram ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa, gani yadda zufa ke karyo mata duk da AC da ke ratsa mota. Direct asibitin Nawaf aka wuce da Ikram. Wawan fakin Jabir ya dama tun akan hanya ya kira Nawaf ɗin. Don haka suna iso asibitin Nawaf suka fito da wheelchair. Akram ya fito da Ikram a gigice. A jigace zaunar da ita a saman kujera, nurses suka tura ta. Dukan cinyarta take tana cizon laɓanta tana furta sunayen Allah, hadda wai da ta jima bata ambata bai sai da ta tuna da su. Rasikin kanta dan azabar naƙuda. Tare da labour room aka yi da Ikram. Akram da Jabir na waje suna kai kawo, Abba da Momi ne suka kunno kai cikin asibitin. Hadda su Nafisa da kayan haihuwa. Akram da ke kai kawo sam ya kasa zaune balle kuma tsaye. Yana share hawa yana addu'a Allah ya sauƙi Ikram lafiya. Daga inda yake yana jin muryar ta yadda take cewa, "Ya salam, ya Allah, mama." Kuka ne ya ƙwace masa ya faɗa jikin Momi da ta jawo sa jikinta tana shafa bayansa alamar lallashi. Ko magana bai iyawa ba daidai yake jin sa zafi biyu ya haɗe masa. Zaunar da shi Momi ta ce, "Addu'a zaka mata ba kuka ba." Abba ya ce, "Faɗa masa da ina amfani kuka, ni ban san lokacin da Akram ya koma haka ba. Ruwa ruwa sarkin kuka, sai ka ce ba namiji ba. Be a man man, my son, be a strong man, be a strong man. Kuka ba shi da wani amfani, sai dai ka ƙara ɗaga mata hankali. Ka daina kuka, ka ji ko?" Jinjina kai Akram yana ƙoƙarin shanye hawayen da ke zuba a idanunsa. A ɓangaren Ikram ko nishi take ba na wasa ba, amma shiru ba labari saboda ta galabaita. Ga yaran sun je sun tare can wajen zuciyarta saboda tashin hankalin da ta shiga. Ɗaya daga cikin yaran ma ta burkice ta kafa take son fitowa. Sosai nurses ɗin suka shiga tashin hankali, gashi numfashin Ikram ya fara mata kaɗan. Dan san ba a daidai yaran ke fitowa ba, ke neman fitowa ba ma. Ganin abin ya fi ƙarfin nurses, ta fito daga ɗakin haihuwa da sauri. A tare suka miƙe suna tambayar ta Ikram. Cikin tattausan lafazi ta ce, "Insha Allah za ta sauka lafiya, amma sai kun dage da addu'a." Waje Akram ya koma ya zauna da bas yana tunanin ko mai lafiya su mami suka yi abin da suka yi Ikram, sai ya jinya balle kuma mai ciki. A hankali wasu siraran hawaye ke bin fuskarsa. Shi kam yana son ganin Nur, ya gaji da zaman jiran tsammani. Nawab ne ya wuce su da sauri, nurses na biye da shi a baya. Ganin halin da Ikram ɗin ke ciki ya ɗaga masa hankali. Hand grip ya sanya ya tura hannunsa cikin jikinta ya birkita bebin da ke ba daidai ba. Cikin dabara yana roƙon Allah ya sa bebin ta gyara. Cikin iko Allah bebin ta gyara kwanciyarta ta koma daidai. Wani irin nishi Ikram ta saki tamkar an cire mata kaya. Sai ga baby girl ta faɗo tare da sakin kuka. Lumshe idanunta Ikram ta yi wani bacci mai daɗi ya kuma fuskanta. Karo na biyu. Firgit ta tashi cikin sabuwar naƙuda, nishi ta saki da ƙarfinta, sai ga wata baby girl ɗin ta faɗo. Ta da tsandara kuka don ta fi ɗayar ma kuka. Dan sai da kukanta ya karaɗe area wajen. Cikin da tsantsan murna Nawaf ke kallon yaran, ya ma rasa ina zai tsoma kansa don murna. Gani yaran sak abokinsa kuma ɗan uwa, babu abin da suka bari wajen mahaifinsu. Ikram ko ta yi laƙwas lif kwance, idanunta lumshe. Su Akram da ke waje hamdala kawai suke da fatan Allah ya sa Ikram ɗin ta sauka cikin ƙoshin lafiya. Nawaf ne ya fito fuskarsa ɗauke da murmushi, a tare suka miƙe suka ce, "Ya jikin Ikram ɗin?" "Alhamdulillah, Ikram ta sauka lafiya ita da abin da ke cikinta, mun samu mata." Washe baki Abba ya ce, "Allah abin godiya, alhamdulillah," ya faɗa yana zaro wayarsa dan kiran Iro da Inna. A cikin tsantsan farin ciki ya shiga shaida baban Ikram ta sauka lafiya, ta haifi 'yan biyu mata, wanda baba farin ciki ya haɗe masa biyu. Jin Abba ras ya samu sauƙi ga kuma ƙaruwa. Yana kashe waya ya danna wa Inna kira cike da murna. Guda idan ta saki tana hamdala, yau yar gaban goshinta ta sauka har 'ya'ya biyu. Akram kuwa san bakinsa ya kasa rufuwa don murna. Haka su masu Safna baki har kunne. Sai da aka gama gyara babies da Ikram, nasu suka fito riƙe da babies, an gyara su tsaf gwanin ban sha'awa kamar ba yaran ƙasar ba. Sai Ikram da ke biye saman gado ana turo baki. Ga baki ɗaya mutane wajen kan babies ɗin suka yi suna furta, "Masha Allah." Akram kuwa hannun Ikram ya kama yana shafa kanta a hankali har suka ƙarasa ɗakin da aka kwantar da ita. A hankali ta buɗe limsassun idanun ta wayanda suka mata nauyi tana kallon Akram da ke kanta dishi dishi sakamakon allurar bacci da aka mata don ta samu isasshen hutu. Mai da idanunta ta yi ta rufe, a hankali yake murza hannunta yana shafa forehead ɗinta. A hankali dai da yake son ganin yaran ya haƙura da ganin su dan lafiyar Ikram ta fi masa komai. Nurses ne suka shigo da babies ɗauke a hannunsu naɗe cikin towel white, suna sanye da pink kaya na babies. Kwantar da su aka yi saman ɗan ƙaramin gadon babies da ke gefen gadon Ikram ɗin. A hankali ya miƙe ya ƙarasa bakin gadon yana kallon yaran, a hankali ya furta, "Masha Allahu." Yaran sakshi suka ɗauko, babu abin da suka manta na jikin mahaifinsu. Gashi yaran kamar su ɗaya, shi kansa sai da ya shiga ruɗani. Dan gane yake anya zai iya gane su nan gaba kaɗan kuwa. A A hankali ya sanya hannayensa ya ɗauki ɗaya yana kallon ta, yana kallon fuskar ta sosai. Fuskar ta ta ɗan sake take, hannunta na kan bakinta. Yake sakar mata a goshi gami da mata kiran sallah ya aje ta, ya ɗauki ɗayar fuskar ta tamke. Haka ya gani, ko ba faɗa masa ba ya san wannan wace ce ɗin. Murmushi ya saki, hankali ya sakar mata fet. Wannan shine, wannan sak shine, wannan ɗayar ko Ikram ce. Kiran sallah ya mata kamar yadda ya yi ma 'yar uwarta, ya maida ta ya aje ta. Kuka ta saki tana mutsu mutsu, hakan ya daidai da shigowar su Momi ɗauke da tsantsan farin ciki kan fuskar su. Bakin gidan Momi ta isa ta ce, "Ikram, Ikram ɗin bata tashi ba ne ba?" Daga kai Akram ya ce, "Tunda suka fito take kwance, gashi baby sun farka sun fara kuka." Momi ta ce, "Ai gara ta samu baccin koya ne, baiwar Allah ta sha wahala." Abba kotun yana gefen gadon yaran yana masu addu'a farin ciki sa. Sam ya kasa boyuwa, ganin yaran yayi sak iyayensu. Dan duka iyayen suka ɗauko. Su Nafisa da Abba Jabir suka bi suka koma gida, a ce wasu anjima za su dawo da kayan abinci tunda Allah ya sauke Ikram lafiya. Momi kaɗai aka bari a asibiti da Akram wanda ya kasa matsawa daga nan zuwa can. A ɗakin Nawab ya zo ya same sa ya masa barka. Cikin tsokana ya ce, "Mutumi na, ko dai da kai za a yi jegon ne, dan na ga alama yadda ka hakimci ko fita baka sanyi." Murmushi kawai Akram ya saki. Nawab na cewa, "Ni ma dai bari na zo na lallaɓa na shige daga ciki," ya faɗa na kashewa Akram idanunsa. Shi umar murmushi Akram ya sake na lashe red lips ɗinsa. Wata mahaukaciyar dariya Nawab ya sake na jan hannunsa. Akram ya ce, "Mu je daga waje, akwai magana bakinka wallahi." Doke Akram ya ce, "Babu wata magana." "A'a, ban yadda ba, mu je daga wajen dai." Nawab ya faɗa yana jan hannun Akram suka yi waje. A hankali Ikram ta buɗe idanunta, Momi da ke dab da ita saman kujerar roba ta ce, "Sannan Ikram," ta faɗa tana mai jingina mata fillo ta taimaka mata ta zauna, tana jera mata sannu. Ikram na amsawa da yawwa. Cikin sanyin murya tea mai kauri Momi ta haɗa mata a kwaf ta miƙa mata, ta amsa tana sipping tea ɗin a hankali har ta samu ta sha rabin kwaf. Ba laifi, tana jin ta garas, ba wata matsala, sai dai ɗan laulayi na wanda ya haihu. Ko kallon inda yaran suke bata yi balle kuma ta sha'awar ɗaukar su. Mimi na lura da ita tsaf sosai, jikinta yayi sanyi, don a rayuwarta yadda ta sani uwa na fara tashi daga bacci abin da ta haifa take fara tambaya, amma sai gashi kai Ikram ta yi halin ko in kula da yaran. Ina ma ta tambaye su balle ma ta san me ta haifa. Kukan babies ne ya sanya Mami miƙewa ta ɗauki ɗayar wadda ta fi kuka cikin su ta aza mata saman cinya ta ce, "Tunda kin sha kin samu ɗan dama dama, sai ki bata nono don tun ɗazun suke kuka." Kallo ɗaya Ikram ta yi wa baby ta kawar da kanta gami da naɗe hannayenta a ƙirji. Ta lumshe idanunta ta bar baby ɗin yadda Momi ta aje mata saman cinya. Baby na ci gaba da kuka, Momi ta ce, "Me ke damun ki ne Ikram? Ina son da ke tunda kika tashi kike share yaran nan. Ko tambayar me kika haifa ma kin kasa, balle kuma akai ga wani abu na nuna so irin na mahaifiya. Ina cewa ki ba yarinya nono kin sanya ta gaba kin na limshe idanunki, kina jin kukanta?" Cikin kawar da kai Ikram ta ce, "Momi, ki haƙuri, ba zan ba su nono na ba har sai Akram ya bani takardar saki na hannu da hannu." Ikram ta faɗa cikin ɗage kai. Baki buɗe Momi ke kallon ta. Kina har yanzu Ikram bata bar maganar sakin nan ba kenan? Rafka salati Momi ta ce, "Ikram, wanne ne zance ki haka ne na saki bayan kun fara tara zuri'a? Ke yanzu har kina kwaɗayin zawarci bayan Allah ya rufa miki asiri?" Cikin kuka Ikram ta ce, "Ni dai sai ya sake ni, Allah ban zama da shi, kuma shi ya ɗauki alƙawarin da zarar na haihu zai sake ni. Daɗi na da ke Ikram tafiya mai tafiya me na tuna magana da ta wuce. Ina ce ba tuntuni mun rufe wannan babun ba. Kin ga yaran nan na buƙatar nono tunda suka faɗo duniya ba su ji ɗumin uwa ba. Cikin su babu komai, ki ba su nono, idan mun je gida ma san abin yi." "Momi, sai dai ki haƙuri, can a cikin asibitin da nake so akan mai sauwaƙe min." Jan bakinta Momi ta shiru tana kallon baby da ke tsandara kuka. Ɗayar ma da ke cikin gado kuka take. Ɗaukar ta Momi ta mai da cikin gadon ta ce, "Ni ba zan zauna ina kallon rashin imanin ki ba Ikram. Tunda haka kika zaɓa, ni na fita. Idan kukan sai dame ki, kin tashi ki ba su nono." Momi ta waje da Akram da Cikaro zai shigo ɗakin, kallon ita masa tafce. Da kallon Momi ga kuma yara na kuka can ya ce, "Momi, me yake faruwa ne?" Cikin kawar da kai ta ce, "Ikram ta ce ba ta ba su nono har sai ka sake ta za ta ba su." Da mugun ƙarfi ƙirjinsa ya buga jin furucin Momi. Cikin ɗakin ya ƙarasa shigowa. Jingine da bango, jingine da gado ya samu Ikram fuskar tamke tana goge hawaye kan fuskar ta. Ta kawar da kanta can gefe, bakin gado ya zauna dab da ita har suna iya jin numfashin juna. A hankali ya sanya hannunsa ya juyo da fuskar ta. Fusgiya ta cike da tsiwa ta ce, "Kar ka taɓa ni malam, ka bani takardar saki na kawai tunda na haifa ma yaranka. Kawai ka cika min alƙawari na da ka ɗauka." Ikram ta faɗa cikin kawar da kanta. Sosai ƙirjinsa ke mugun duka jin furucin Ikram daga bakinta ya fi komai ɗaga masa hankali. Kama hannunta ya ta fusge da ƙarfin gaske tana cewa, "Ka sake ni Akram, na faɗa ma ba zan zauna da kai ba." Ƙara kama ta Akram ne tana turjewa ce, "Kar ki ce haka Ikram, please," ya faɗa yana mai ƙara matsowa dab da ita. Numfashinsu na cakuɗewa yayin da ya manna fuskarsa kanta ta cikin sarƙewa harshe ya ce, "Kar ki bani Ikram, kar ki bani Ikram, ba zan iya rayuwa babu ke ba, ba zan jure hakan ba." Ya faɗa siyaran hawaye na gangaro masa akan fuskar sai tallabo da fuskar tasa.
Kana ya kama fuskar Ikram sosai yayin da karan hancin suke gogan juna. Har lokacin Ikram na fusge-fusge cike da zallar tsanarsa. Ɗaura hannunsa da ke mugun rawa yana shafa kanta. Ƙwace kanta Ikram take ƙoƙarin yi tana cewa, "Ka sake ni Akram, ba zan taɓa zama da kai ba." Bai bari ta furta abin da take son faɗa ba ya haɗe bakin su. Guntse bakinta Ikram take cikin datse labbanta da haƙoranta. Ta saki kuka, ta ɗago jajayen idanunsa ya ɗago jajayen idanunsa ya ɗaura akan fuskarta da ke barin hawaye, yayin da hawayen kan fuskarsa ke sauka akan fuskarta. Lumshe idanuwanta Ikram ta cikin narkewar harshe Akram ya ce, "Ɗago ki kalle ni Ikram, please ki kalle ni, ki kalli cikin idanuna. Ba zan taɓa kallon ka ba saboda na tsane ka, ko fuskar ka bana son gani, kawai ka sake ni." Lumshe idanunsa Akram yana mai goga mata fuskarsa gefen fuskarta. Bakinsa na rawa sai kunnenta ya ce, "I love you Nur, ina son ki Nur. Please kar ki bar ni, kar ki bar ni, ina zan sanya kaina idan kika bar ni? Idan kika guje ni a daidai lokacin da na fi buƙatar ki ni da 'ya'yana." Akram ya faɗa yana mai haɗa hannayensa Ikram a cikin hannuwan Ikram cikin nasa, yana barin hawaye yana ci gaba da cewa, "Duk abin da na aikata miki a baya na yi nadama tun ba yau ba Ikram. Na san na cutar da ke a baya, amma yanzu na canza, na koma irin mijin da kike fata Ikram. Duk saboda ke na canza Ikram, ina son ki Ikram. I love you with all my heart. Ina son ki, you have entered in me. If I say that, I will say along with you that is true. I cannot leave you, my soul is there for you, only you Nur. I love you Nur, kar ki bar ni Nur." Akram ya faɗa yana mai kallon ƙwayar idanun Ikram da ke ƙeƙashe da zallar ƙiyayyarsa. Cikin kuka ta ce, "Ba na son ka, na tsane ka, kawai ka sake ni. Ni ba na son zama da kai. Akram, ka sauwaƙe min, Allah ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Let me go Akram, let me live, ka sake ni." Ikram ta faɗa a ƙasashe tana sakin kuka. Kamo ta sosai Akram ya cikin jikinsa ya kankame. Ikram na mutsu mutsu tana son ƙwace jikinta, tana dukan ƙirjinsa. Ya sake ta, kuka ya saki ya ce, "Ina son ki Nur, ba za ki bar ni ba Nur. Ina roƙon ki ko dan yara na ki zauna da ni duk da baki so na." Baki ɗaya ɗakin ya ruɗe da kukan yara da na iyayensu. Tallabo da fuskar Ikram Akram ya cikin sarƙewa harshe ya ce, "Dubi yaran mu, su ma kuka suke, yunwa na damun su. Ikram, ki ba su nono please." Akram ya yana shafa kanta, ƙwace kanta da ƙarfi ta ce, "Ba zan taɓa ba 'ya'yanka nono ba har sai ka sake ni." Ikram ta faɗa cikin zaro idanu tare da kawar da kanta can gefe. Mai gwada fuskar ta Akram ya suna fuskantar juna. Cikin murya mai rauni Akram ya ce, "Please Ikram, ki ba yaran mu nono. Laifina ne, bai kamata ya shafe su ba Ikram." "Babu abin da ya dame ni malam, kawai ka sake ni." "Yanzu ba za ki tausaya yaran nan ba Ikram?" Ɗauko ɗaya daga cikin baby ɗin idanunsa tab da hawaye, fuskarsa ta yi jaje saboda tsabar kuka ya ce, "Dubi yadda take kuka Ikram, please ki bata nono." "Sai ka yi fa." "Ba zan bayar ba." "Sai dai fa ka yi dan ba zan bayar ba dai. Nono dai nawa ne ko kuma na hana. Takardar saki, nono wa 'ya'yanka." Ikram ta faɗa game da gyara zaman rigarta. Aje baby Akram ya kusa da Ikram, ya matso dab da ita kamar zai shige jikinta yayin da numfashin su ke cakuɗewa da na juna. Ya kama hannunta gam cikin nasu tana turjewa tana cewa, "Ka sake ni mugu azzalumi wanda rayuwar auren mu duk cutawa ne a cikinta. Ka sake ni malam, ka sake min hannaye na." Ikram ta faɗa tana son dalla masa cizo ba tare da ya saurare ta ba. Ya tura hannunsa gaban rigarta, sauka hannunsa saman breast ɗinta ya sanya ta sakin ƙara. Tana neman ƙwace kanta, hankaɗa sa ta da ƙarfi tashi daga saman gadon. Kukan babies ne ya ƙara ruɗe ɗakin baki ɗaya, mai da numfashi take yi da sauri da sauri ta hanyar ƙofa ya damƙo ta. Waigowa Ikram ta cikin zafin rai ta sharara masa mari akan fuskarsa, idanunta waje tana kallon sa ido cikin ido. Zubewa ya gwiwarsa ƙasa ya kama kafar ta ya ce, "Duk abin da zaki min ki min Ikram, amma kar ki bar ni. Ci gaba da duka na in dai ta haka zaki samu sauƙin tsanata a cikin zuciyarki. Ina son ki so mai ƙarfi Ikram. Ki yafe min Ikram, ki zauna da ni ko dan albarkacin 'ya'yana." Har ba sa Ikram ta kafar ta a cikin dakakkiyar muryar ta ce, "Ba zan taɓa zama da kai ba Akram, sai ka sauwaƙe min. Na tsane ka daga kayan 'ya'yan naka. Farin cikin ka shine ka sake ni. Idan ba haka ba kotu ce ta raba auren nan, tunda na lura baka san muhimmancin alƙawari ba. Me kake tunani ne? Ni shashasha ce da zaka maida ni baiwarka a rayuwar auren mu? Ni ban taɓa ɗaukar ki baiwa ba Ikram, because I love you, ina son ki. Kar ki watsa rayuwarki, rayuwar da muka fara ginawa. I beg you Ikram. Ka dai fara gina kuma wallahi ba za ka ƙarasa gini da ni ba, sai dai ka sake ni na kama gabana." Su Abba da shigo su tun ɗazun asibitin suna jin barakalar da su Ikram suke sosai, jikin kowa ya sanyi. Ji irin rashin mutuncin da Ikram ke yanko wa Akram. Abba ne kaɗai ya samu ƙwarin gwiwa turo ƙofar ɗaki ya shigo, ganin abin na yawa, ga mutanen asibiti sun fara taruwa wajen ɗakin, gashi magana ce ta gida ba ta asibiti ba. Ikram na riƙe da ƙugu ya same ta, tana ganin Abba ta nutsu ta ce ta nutsu. Abba ya ce, "Ikram, zo nan." Ikram na share hawayen kan fuskar ta cike da kunyar Abba. Abba ya miƙa mata hannunta, hannu ta kama ya ce, "Ki yi haƙuri mu tafi gida. Idan har Akram ya cutar da ke zaman auren ku ko ya miki ba daidai ba, dole sai ya sauwaƙe miki. A lokacin da na haɗa auren ku ko sau ɗaya baki tanka ba, baki nuna rashin biyayya ba, don haka zan ƙwatar miki yancin ki idan na gano shine mara gaskiya, amma yanzu mu tafi gida." Da sauran Ikram ta shige jikin Abba tana kuka, ya ce, "Mu je ko?"
Akram da ke durƙushe cikin tsantsar tashin hankali furucin Abba. Mami ta shigo a sanye, ta ɗauki ɗaya daga cikin babies ɗin da ke kuka har yanzu Yumna, kuma ta ɗauki ɗaya suka fice. To anan za mu tsaya.